Soyayyar Facebook story time. Ranar Tuesday misalin ƙarfe 7 na dare yayi min magana, yayi min sallama. Bayan mun gaisa na ce masa bai tafi masallaci ba, sai ya ce da ni kin manta ana corona? Ai babu zuwa masallaci, a unguwarmu muke yin sallah, sannan muna haɗa sallah da magariba da isha. Na ce masa Allah sarki, Allah dai ya sa mu ga ƙarshen wannan abun, ba dai ya ga ƙarshen mu ba. Ya ce da ni amin. Ai sam zaman gida babu daɗi, yanzun ma haka wallahi yanayin yanda yake zaman gida kullum ya sa yana jin kewan matansa. Sai na ce masa Allah sarki, kayi mata addu'a idan ka tuna ta, ka kasance mai mata addu'a, sabida babu abunda take buƙata daga gare ka yanzu sai addu'a. Ya ce min ya gode. Ban san ya aka yi na tambaye sa, yanzu ɗanka Al'amin a wane gari yake, a hannun wa yake? Sai ya ce da ni ai yana gurin mamansa, wato kakansa kenan ta gefen uba, a nan yake a Kaduna, domin shi ba zai iya kula da shi ba, shi yasa aka kai sa Kaduna bayan rasuwar mamansa. Sai na ce da shi me yasa baka ba wa ƴan uwanta sun riƙe maka shi ba? Sai ya ce a'a, ya fi so ya zauna a gurin iyayensa domin ya dinga ganin sa ko da yaushe, domin ko da yake a gurin ƴan uwan mamansa ma zai dinga ganin sa, amma ba zai yi kamar yadda zai dinga ganin sa daga gurin iyayensa ba. Ya dai fi son hannun iyayensa dai da dukkanin alamu. Na ce masa to shikenan, Allah ya taya riƙo, sannan Allah ya albarkace shi ya raya shi. Ya ce da ni amin. Buɗan bakinsa sai ya ce da ni in tura masa da hotona mana. Kar ku so ku ji daɗin da na ji. Na duba gallery ɗina, na zaɓo hotuna na masu kyau zafafa na tura masa. Na ce zafafa ba wai ina nufin shigan banza ba ne. Hotuna ne kawai dai wanda na yi shigan mutunci amma masu kyau na tura masa. Ina tura masa bayan wasu mintuna ya ce masha Allah kin yi kyau. Na ce na gode. Sai ya ce ko da yake na sha ganin hotunanki a kan pejinki, amma wannan sun yi kyau. Sannan ya ce da ni an taɓa ce miki kina da kyau? Sai na yi dariya. Sai ya ce da ni wallahi kina da kyau. Sai na ce na gode. Can sai na ce masa shin ba za ka yi aure ba ne domin ka samu mai kula maka da Al'amin ɗinka? Ka ga sai ya dawo hannunka a gurin matanka. Sai ya ce da ni idan Allah ya kawo min ta gari zan yi aure in Allah ya yarda, domin ina so in yi aure kamar yadda kika faɗa, domin Al'amin ya dawo hannuna, in sa sa a makaranta a nan kusa da ni ina ganin sa ko da yaushe. Sai dai matan ne kin sani ba kowa take iya riƙe ɗan wani ba. Sai na ce mata amma ai akwai nagari, matan ai suna suka tara, akwai wanda zata riƙe maka shi tsakaninta da Allah. Sai ya ce da ni ko dai kina da wanda zaki haɗa ni da ita ne? Sai na ce mishi ina na ganta. Sai ya ce ko a ƙawayenki ki bani wata mana. A wannan lokacin kar ku so ku ga irin fushin, a wannan lokacin kar ku so ku ga irin haushin da na ji, wato yana ce na haɗa sa da wata. Amma sai na daure sai na ce masa ai ni bana da ƙawaye, sannan duk ƙawana guda ɗaya ce kuma ta kusa yin aure. Alhalin ƙarya nake yi, ni dai ina wa kaina campaign ne don na kamu da son sa. Sai na ce to kai ma ka tura min da hotonka mana. Sai ya ce min in tura miki da hoto ki ga ɗan almajiri kenan, sannan ki ce ban yi miki ba ko? Sai ya ce ko da yake ma ba cewa na yi ina son ki ba, balle in yi tunanin zaki ce ban yi miki ba. Sai na ce masa ai kai dai ka faɗi maganan ka, yanzu kuma ka zo kana inda inda. Sai ya turo min da hoton. Ya turo min da hoto. Kar ku so ku ga abin da na gani. Ba wai fa irin shi ɗin wani kyakkyawan nan ba ne, amma kuma da ganin shi akwai naira, sannan kuma ya iya wanka. Wa'innan abun ne kawai ya jawo hankali na gare sa. Sannan kuma irin yanda yake bani sannan irin waɗannan abu biyun su suka janyo ra'ayina a gare sa. Ganin ya iya wanka, sannan ga naira. Waɗannan abu biyun su suka ja ra'ayina a karo na biyu kenan, domin kuwa ya iya wanka. Ba za a kira shi da kyakkyawa ba, Amma kuma ya iya wanka. Kun san ko mummuna ne, idan ya iya shiga ya iya wanka, to ba a gane muninsa. Ni dai ban ce shi mummuna ba, amma fa ya haɗu iya haɗuwa. Sannan kuma ya ƙara shiga raina a karo na biyu, domin tun daga yanda yake bani labarin zamantakewansa da matansa wanda ta rasu, na ji na fara kamuwa da son sa. Sai kuma hotunansa da na gani, ga naira ga iya wanka, ai ya haɗu. Gashi kuma bashi da mata, sannan gashi kalan namijin da nake so. Ya ce da ni shekarunsa 36. Bana son auren yaro, na fi son in auri wanda ya ɗan fara mature kaɗan, kuma wannan shine daidai kalana. Na ce a raina, Allah ka mallaka min wannan bawan Allah, duk da bai ce yana so na ba fa, ni dai zancen zuci kawai nake yi. Can ya ce min ban yi miki ba ne? Ko ban yi kyau ba ne? Na ga kin yi shiru. Sai na ce a'a, wallahi ka yi, duk wanda ma ta ce baka da kyau ai ƙarya ta yi, sannan ai babu macen da za ta ganka ta ƙi ka. Sai ya ce na yi miki kenan. Sai na tura masa da message na hmm. Can ya ce ki yi magana mana, in na yi miki ne ki faɗa min. Sai na ce a ina aka taɓa yin haka? Ai kai za ka fara ce na yi maka, amma kuma kai baka ce na yi maka ba, kana ta ce min na ce ka yi min. Ina aka taɓa yin haka? Mu ɗin fa Hausawa ne. Sai ya ce to shikenan, ya ji, tunda ban yi miki ba, sai da safe. Kar ku so ku ga yanda zuciya na ya buga da ya ce da ni sai da safe. Mu haɗu a part 3.